Hello? A'a. Sorry dan Allah guys. Ku bani 30 minutes, 30 minutes yanzu yanzu ga nan zan to yanzu yanzu nan. Okay, to ba da a kai kar ku damu, ga nan shigowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sarkin aiki kenan, wai mutum sassafe kawai ka zo ka zauna nan kana ta aiki, ni dai wallahi ka rufe wannan kwamfuta.
Laila ho. Laila ke dai akwai rigima. Ke wai da zarar kin zo shikenan duk abin da ake sai dai kawai a rufe a bar aiki.
To ai yanzu lokacin break ne, ka tashi ka zo mu je mu ci abinci.
Gaskiya ne. Wato da a ce duka mata irin ki ne Laila, da matsalolin da ake samu a gidajen aure ba a dinga samun su.
A ni fa kar ka ringa fasa min kaina, ringa ɗaukan kaina wata musamman ce.
In fasa miki kai kuma in zauna da Laila.
To wasa nake yi dama. Yanzu dai ka taso ka zo.
To yanzu me aka shirya min na karin kumallon safe?
To a ba zan faɗa maka ba, na fi so sai ka je ka gani, amma ni dai na san abincin da ka fi so ne na dafa maka shi.
To alfarma ɗaya. Dan Allah ɗan banni dama minti 2 kacal zan ɗan ƙarasa wannan ne saving sai in zo in biyo in zo in ci abinci insha Allah.
Amma minti 2 ɗin za ka zo?
Insha Allah. Da tayi za ki ganni a bayan.
Kenan bye.
Thank you Laila Laila Laila. Ta kashe mu. Ta kashe mu. Laila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani wannan? Safwan! Hankalinka? Ya zan shirya mijina abinci ka zo ka ɓaɓɓata min abinci ka rinka ci. Kai na shirya wa abinci? Baka isa ba Safwan, ka ga tsawon lokaci na daina shiga sabganka saboda na tsira da mutunci na, amma ka dawo da abin da ya wuce baya. Me yasa za ka ɓata min? Kai ka san ni wace ce ni, in dai har ka ce za ka dawo da rashin mutuncinka, wallahi tallahi zan ci gaba da munana maka fiye da wanda ka sani da.
Ki dalla dakata, kamar yadda na san ki haka ke ma kika san ni. Kin san zan iya aikata komai idan kika ce za ki taɓa mutunci na.
Kai wallahi baka isa ba, ya za a yi ka taɓa ni kuma ka ci mutunci na? Haba.
Laila, me yake faruwa ne?
Sai ka tambayi wannan shashashan kanin naka ba ni ba.
Safwan, kar ka fita. Gaya min me yake faruwa.
Yaya abokaina suna can suna jira na, ka bari idan na dawo, in na dawo sai in faɗa maka.
Safwan! Laila, wai me yake faruwa ne tsakaninki da ɗan uwana a cikin gida?
Halayen Safwan sun dawo, hakika ni ma nawa za su dawo, tunda kai ba za ka iya tsawatar mishi ba.
Me yasa za ki min haka Laila? Me yasa ba za ki taimaka min ba gurin sauke nauyin da ke kaina? Yaron nan ƙoƙarinsa kawai kullum ya ga ya munana min saboda cewa shi ya san amana ne shi a hannuna. Ki taimake ni gurin sauke wannan nauyin man da Allah ya ɗora min.
Amana, don yana ɗan amana a gurin ka shikenan sai aka ba shi dama ya dawo ɗan iska shashasha ya rinka taka kowa. Sai zan gama shirya maka abinci, ka duba abincin da na shirya maka fa. Abin da ka fi so ne fa ya dinga ya ɓaɓɓata min kayana fa.
Kar ki ƙara ce masa ɗan iska. Jini na ne. Ta yaya za ki dinga aibata shi da munanan kalmomi? Addu'a ya kamata ki masa ta neman shiriya, amma ba ki dinga gaya masa waɗannan munanan kalmomin ba. Ba na jin daɗi. Tun da na san ki da kyautatawa da mutuntawa da nuna kulawa a gare ni da ƙauna, amma yanzu ke zan samu da irin wannan abubuwan.
Wallahi dama na daɗe da sani ka fi fifita wannan shashashan yaro a kaina, wallahi yau a gidan nan ko Safwan ko ni ba zan iya ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka mun ɗauki cikin zuriyata. Subhanallah.
Sannu mama, insha Allahu za ki samu lafiya.
Habibu, Allah ya muku albarka. Habibu, kana ji na ko?
Eh.
Ina so ka kula min da ɗan uwanka Safwan. Ka kula min da shi, zan baka amanarsa. Wannan cutar tawa ba ta tashi ba ce ba. Ka kula min da shi don Allah.
Insha Allahu za ki warke, ke za ki aurar da Safwan.
Za ka gane ba wannan cutar tawa ba ta tashi ba ne. Habibu, ba ta tashi ba ne wannan cutar, ka kula min da ɗan uwanka. Don Allah don Annabi.
Kai Safwan, wa ka tsokano? Ka je ka yi tsokanar ne? Ni ba tsokano ba, kawai ciwon ne. Kana ganin halin da mama take ciki, in suka zo suka takura ma.
Allah ya shirye ku. Allah ya shirya min da ku. Habibu, kana ji na? Kula min da ɗan uwanka nan, kana ganin yadda yake yi. Ka kula min da shi, na baka amanarsa. Kana ji na ko?
Mama bari in je in ɗebo miki.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka yarana.
Allah ya masa albarka. Albarka.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Laila, ko me wani mahaluki zai miki, bai kamata ki manta da muhimmancin amsa sallama ba. Bai kamata in miki sallama ki amsa ba.
Amin wa alaikum salam.
Yawwa Laila, da farko dai ina mai baki haƙuri bisa abin da ya faru. Kullum ba ni da buri da ya wuce na gan ku cikin kwanciyar hankali. Ba ni da burin na ga na ɓata wa kowa a cikin ku. Allah shi ne shaidata.
Ka daina wannan maganar yayana, don har abada ba zan taɓa ɗaga Safwan ƙafa ba. In dai har bai daina shiga sabgata ba cikin izgilanci da rashin mutunci ba.
Babban burina bai wuce ki bani gudunmawa ba wurin ficewa daga sabgogin yaran nan.
Au, ni ce ma nake shiga cikin sabgansa, ba shi ba ne yake shiga cikin sabgata ba ma kenan.
Ba haka nake nufi ba. Bi ma'ana ki yi ƙoƙari duk sanda zai takale ki, ke ki manta da shi, ba sai kin kula shi ba don a zauna lafiya.
Safwan fa yana sane yake yin komai. Tunda ba ƙaramin yaro ba ne ba, kawai ka ƙyale ni da shi, ni zan koya masa hankali in ma hankali ne bai da shi.
Na so a ce yanda kike mace mai ƙoƙari da biyayya da kyautatawa. Na so a ce kin bani gudunmawa gurin ci gaba da wannan aikin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora min na riƙe wannan ɗan amana a gare ni. Ni kaina Safwan baya jin magana ta. Amma ki iya tunawa kowane bawa da irin nau'in ƙaddarar da Allah Subhanahu wa ta'ala ke jarraba da ita. Ni Safwan shi ne jarraba ta. Tun yana yaro haka yake. Kullum addu'a nake Allah Subhanahu wa ta'ala ya gyara shi, shi ma ya shiryu kamar kowa. Wannan shi ne abin da nake fata. Ya kamata ki karɓi uzurina.
Ai dama kai ba za ka taɓa yadda Safwan yana sane yake yin wa'innan abubuwan ba. Tunda shi ba yaro ba ne, amma ka je, ni ɗin daidai da shi ne.
Shikenan. Tunda duk abin da nake so in fahimtar da ke ba za ki gane ba. Ni zan fita. Sai na dawo.
Allah ya tsare, ai dama kai ba za ka taɓa yadda Safwan yana yin abubuwan da yake abun nan ba, amma ka bar ni ni da shi, ni zan ji da shi.
Assalamu alaikum.
Kai ka san jiya an yi babu kai? An sarara a wajen nan nake gaya ma.
Sorry.
Komai ya fita enough, an ci an sarara, an ba da kuɗin ƴan canji.
Ai ina ji na san kawai an ci da rabona jiyan nan. Amma kaga mutum har yanzu bai zo ba, ya shanya mu.
Ka san ƴaƴan manya. Botas ɗin nan maybe bai tashi daga bacci ba fa.
Sorry. A kaga ɗan halak. Sai da kai.
Maza.
Ya ne? Wallahi.
Kana hutawa fa.
Sorry guys, ba kun ji ni shiru ko? Wallahi na tsaya mun haura da wannan matar yayin nan. Ka san matan nan ƴan rainin hankali ce.
Kai, abokina ba kyau. Wai har yanzu dan ba ku daina ƴan tsamin nan da matar yayan nan ba.
A ba to me za a fasa? Ai in kaga an fasa mutuwa ce. Idan yayan ma Allah ya ci gaba da biye mata shi ma sai mun haura sama da shi.
Eh ni? Sorry, wallahi kana lokaci.
Sorry abokina. A taɓa ka a taɓo wahala, a barka kuma a zauna lafiya.
To ya za a yi ne ni ba wallahi yunwa nake ji wani mugun ɗumamen tuwo suka yi kawai na bar musu kayan su. Wallahi an ci ɗumame.
To, kun san me? Gwara kai an samu ma ɗumamen tuwon. Wani kunu aka yi tsala nake gaya maka. An wanke hannu. Kai, sai kawai na ce wa mamu ina zuwa bari mu.
Kwantar da hankalinku in dai wannan ne. Yayana ya aike ni da wasu kuɗaɗe in kai wani amininsa. Kar ku damu.
Ku zo kawai mu je mu fasa ta ko ma menene ai.
Sai yau akwai shagali.
Ah, muna godiya sai da kai.
A'a. Hidaya, tun ɗazu kiran wannan wayan har yanzu bai shiga ba?
Wallahi Umma, kin ga tun ɗazu nake gwadawa amma har yanzu ta ƙi shiga.
To kin ga gashi nan tun ɗazu kin zaunar da Ummi.
A'a Umma, ni ba ma waya nake jira ba. Kawai dai ban tafi ba ne ba.
To ai shi kenan.
Bari ma in tashi in tafi in bar ki wayarki a natse.
A'a, ya za ki tafi ki bar min waya a hannuna? Idan Ahmad ya kira ba kya kusa, so kike min ƙaramin hauka?
Za ki bayani ne. Ni kin ga ma tafiya ta. Umma, sai an jima, ni zan tafi.
To ki karɓa mana.
To za ki tafi, ki gaishe da gida, kin ji?
Ki jira na zo na raka ki in ɗan taka miki ko?
A'a, ki zaman ki, na gode.
Ba kya so?
Eh, na gode.
Shikenan.
To kin ga dai ban na koma ciki.
To Umma, bari in ci gaba da gwada lambar ko zai.
Assalamu alaikum.
Abokina.
Ina ka ajiye wayan ne haka tun ɗazu ina ta kiran ka kuma shiru na ji baka ɗaga ba.
Afuwan, sallah nake yi.
Sallah kuma a wannan lokacin? Ba kai asuba ba ne ko kuma ka fara yin walha?
Ka san sha'anin rayuwar ne yadda abubuwa suka zama yanzu, ai sai ana yi ana ƙara bayan farilla, dole sai ana ƙara da nafiloli.
To ai na ga da rana ne.
Ana nema a gurin Allah. Ina ɗan corridor ɗin ofis ɗina daga gefe shi ne nake sallar walaha. Ina ɗaga na kan kira.
Wallahi.
To Allah ya sa mu dace. Nan ba kai kanka ba zan manta da kai ba, irin gudunmawar da ka bani a rayuwa. A sanadin ka duba ka gashi har ofis ɗina gare ni na kaina, irin yadda aka sha wahala a baya ban yi tsammanin kuma za a samu canjin rayuwa haka. Sai in ce Allah ya saka mana alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana zumunci.
Eh gaskiya ne, ai dama haka rayuwa take daga wani matsayi zuwa wani matsayi. Wannan ba komai ba ne, lamari ne na Ubangiji. Sai an samu canji har ka yi ofis da sauransu, wannan ba komai ba ne wallahi.
Wato babban abin da na rasa kawai, na so a ce mahaifiyata na da rai irin ta ji daɗi ita ma ta amfana da irin wannan abin alkhairi da ya same ni a rayuwa. Sai dai kawai ba na manta da ita cikin addu'o'ina.
Ina, wannan ba komai ba ne ba, kawai abin da ita mahaifiyar taka take da buƙata shine kawai addu'a da kuma Allah ya ba da dama a yi mata sadakatul jariya. To Ubangiji Allah ya ji ƙanta da rahama.
To amin ya rabbal alamin. Na'am.
Yawwa, maganar da nake so maka, wannan saƙon ba karɓo ba ne, na ji shiru har yanzu.
Wai Safwan bai kawo saƙon ba?
Safwan kuma?
Safwan me yasa yake haka? Ina tuntuni ya riga kai, na riga na bashi tuni. Shi yasa ba ka ji ban maka maganar ba.
Wallahi to bai zo ba, bai kawo min ba. Kuma yanzu dab da zan shigo ofis ma na gan shi a nan shi da wasu abokansa, kuma bai mun magana ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Bari in kira shi, idan ma bai ɗaga ba kawai sai na ko gida ta kama sai in riƙe in je in same shi.
Yau duk kalan nau'in abincin da nake so ko haba wa ai za a kawo min shi. Kai. Ka kula dai kar kai aman kaza wallahi.
Barkan ku da zuwa. Barka dai. Ake son? Ni za a kawo min burger da shawarma da pizza da ɗan samu ɗan jollof hakan nan kaza ka gane kuma sai ruwa da
Sai kai kaɗai haka? Eh. Kuma ka san me za a kawo min? Ina buƙatar farfesun kifi sai farfesun kaza. Amma ana wainar fulawa ko kuna da ita? To gaskiya ni dai duk yanda za a sama min wannan fulawa saboda masoyin ta ne. Sai lemo, ina buƙatar lemo kankana. Amma kuma in ba wainar fulawa sai a kawo min yogurt mai kyau.
No, ba damuwa, su kawai a kawo musu abin da suke buƙata su yanzu. Suna buƙatar.
Kai, ai shi ɗin na musamman ne. Ba duk kai ba, ba duk kai ba sunan wata wuya.
Duniya ba ta kamar ka wallahi.
Eh, gaskiya ko ka san ranar auren ka ko? Ai ni na gaba gaba sai abin da Yanzu Hausawa suke cewa kama da
Sorry, ai a gidan Ba zai faɗa hankali ya. Ya fa.
Sannan mu ma mun shigo, mun shigo.
Yawwa. Sai matsala ce da kai wallahi.
Allah ya ba mai siya haƙuri.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah kar ka watso mana da kaya a waje. Ka rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa ma asiri. Dan Allah ka yi haƙuri, idan yamu ya dawo za a baka kuɗin ka, dan Allah.
Kin ga yarinya, ni fa na gaji da wannan gafara san ban ga ƙaho ba. Kullum ai ta nana ta zance ɗaya ki ƙarewa. Kullum ƙarya ake min yayanku zai dawo, ko bangon duniya ya tafi ya isa ce ya dawo. Don haka ni na gaji a fito a ban gidana in kulle in nemi wanda zai biya ni in sa shi a ciki.
Dan Allah ka yi haƙuri, dan girman Allah, umman mu ce ba ta nan. Dan Allah idan ka tashe mu ina za mu je?
Umman ku in ta zo uwar me za ta min? Ƙarshe dai magiya ce, kullum ba ta da aiki sai magiya. Don haka ni na ji daɗi ma da bata nan. Ki ban hanya in shiga in watsa ko matsan ku da ya rage in kulle gidana.
Dan girman Allah, dan girman Allah ka yi haƙuri, ka rufa mana asiri.
Tun yaushe ake ce min zai dawo? Don Allah ki ban hanya in shiga in watsa kayan ku in kulle gidana.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Na ƙi in haƙura.
Dan Allah.
Hauka ake, dukiya wasa ce? In narka kuɗi in gina gida in zuba ƙattun banza su rinƙa zama ba sa biya na kuɗi.
Lafiya malam, kake sa in sa kai da wannan kyakkyawar yarinya har kake sa gwalagwalan hawayen ta suke zuba?
Kawai da Allah ba Allah ka taya ni ba shi haƙuri.
Dan iya. Ba fa maganar ka bace. Magana ce ta dukiya. Dukiya magana mai ita take ji, gidana ne, dukiya ta ce, don haka magana nake na kuɗin haya, lallai abin kuɗin haya ta.
Haka dan Allah dakata dakata, wai duka duka nawa ne kuɗin nan naka? Sai wani maimaita kake kuɗi kuɗi kuɗi, to nawa ne kuɗin nan naka ne?
To ɗan ƙaruna. Allah sarki. Nawa ne ko? ₦150,000 ne. Shekara nawa nake fama da su? Sun kasa biya. Kin ta Allah fito ni ba na hanya.
Ungo wannan.
Eh?
An shi.
Me a nan ɗin?
An shi ka duba mana.
Ga yaro da lalata.
Ka lissafa kuɗinka, sauran kuma kuɗin ka riƙe saboda wannan bambaɗancin da kai mana.
Yaro? Kuɗi ne ai. Masha Allah. Ka ce in riƙe ko? Ai haka ake son masu arziki. Amma ai ta abu ɗaya.
Wai kai ba an sallame ka ba ne? Shige kai tafiya ka mana, a'a.
Yaro ai tafiya zan. Lafiya lau ai. To babu damuwa. Yau in uwar taki ta dawo ki jaddada mata a rinƙa share min gida ana kula da shi kar a bar gidana ya datti.
Bawan Allah na gode, na gode. Na gode, Allah ya biya ka, ban san da wata kalma zan yi.
A kai kira mu, kai kira mu, tashi tashi mana.
Ban san da wace kalma zan yi in gode maka ba. Na gode, na gode, ka fitar da ni daga cikin ƙunci na rayuwa. Allah ya saka maka.
Ai ni da ke yanzu gaba ɗaya mun zama ɗaya. Kake wani damuwa. Dan Allah zan iya sanin sunanki kuwa?
Hidaya.
Dan Allah babu damuwa samun nan bai mana.
Ba ni da waya.
Kake da waya? Ok, babu damuwa. Nan ne gidanku ko? Nan ba damuwa, insha Allah zuwa anjima zan dawo. Za mu duba lamarin, za mu ga me ya kamata a yi miki.
Na gode.
Kai, kai, daga ina kake? Kai baka iya sallama ba, babu sallama babu salati, kawai sai ka shigo cikin gida ba addu'a ba komai. Me yake damun ka ne, Safwan?
Haba yaya, na yi sallama baka ji ba ne ba kawai.
A gidan uban wa kai sallama? Ba na ji ne? Ka to kana fito kana jin waƙe-waƙe kuma ka ce min ka yi sallama? Safwan, me isa baka so ka taimaka mini tsakani da Allah? A dalilinka kullum ni kenan cikin damuwa da ɓacin rai. Zuciyata tana min zafi a sanadinka. Kai ba za ka girma ba, za ka canja ba. Ba za ka bani gudunmawa ba in sauke amana da take a kaina taka.
Ni baya kawai baka so na ne. Ka kasa riƙe amanar da kawai mama ta baka shine kawai ba. Kullum kullum abin da kake cewa na yi ba daidai ba, na yi ba daidai ba. Ni kawai barin gidan nan zan yi kuma kawai ku huta, ni ma na huta.
Ni kake gaya haka, Safwan? Ni kake gaya haka? Yayi kyau. Yanzu ba nan ba dai tukunna. Ina jakar da na aike ka kai wa Uncle Gambo?
Na haɗu da wasu mabuƙata ne. Kawai na ba su ita.
Eh? Sadakatul jariya ce? Ko ku kayan baitul mali ne in ba ka aike ka je ka kai kawai shi kenan sai ka ɗauka kuma ka je ka ba su?
Haba yaya, aikin Allah fa ne fa. Wannan abun a gode min ne ma ba wani abu.
Ɗan hizba ne kai? Kai ya kuma ka fara shaye-shaye ba? Gurin da ku kuke zama fa dama an gaya ma ana bushe-bushe a gurin ba. Anya baka fara tsotsa ba? Kai, da Allah saurara. Ka koma ka je ka ɗauko mutane jakarsu. Ka san muhimman abubuwan da suke cikin wannan jakar kuwa? Eh? Ka fita dai da ka je ka amma ka fara kamun jakata tukunna ta da gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Umma. Umma sannu da zuwa.
Yauwa sannu Hidaya, lafiya yau Hidaya na ganki kina cikin farin ciki, yaushe rabon in ganki a cikin wannan halin?
Umma dole in yi farin ciki.
Me ya faru? Wani irin farin ciki zaki yi a cikin wannan lokacin idan har ba samu muka yi muka biya masu gidan nan ba? Sannan kuma sai mu zo mu yi wani abin daban.
Ke dai Umma bari to ai shi nake so in gaya miki. Wani bawan Allah ne ya zo ya biya mana gidan nan. Wallahi in gaya miki Umma.
Shi ko wane ne shi? Me yasa ya biya mana kuɗin haya?
Umma ni ma dai ban san shi ba amma ya ce anjima zai kawo.
Kin san fa Hidaya, tsoron da nake ji, kin san mutanen yanzu ba sa taimako domin Allah.
Umma ina kyautata zaton wannan dai dan Allah ya yi.
To Ubangiji Allah ya sa.
Amin Umma, mu shiga daga ciki ko? Umma to ke ma ki murnan mana.
To Hidaya ina cikin farin ciki Hidaya. To mu shiga daga ciki.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, ya mutanen gidan?
Lafiyansu ƙalau.
Masha Allah. Kun ga wannan?
A'a wallahi ka bar shi na gode. Hidiman da kai da mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai da kin ansa ba wani abu ba ne ba, daman ƙaramar waya na kawo miki domin mu dinga gaisawa.
A'a
Ka yi haƙuri, idan ka shigo unguwar ma dinga gaisawa. Amma ni yanzu bani da ra'ayin riƙe waya gaskiya.
Gaskiya idan kika yi min haka ba zan ji daɗi ba.
Ni ma bana son ɓata maka, sai dai gaskiya ni bana da ra'ayin riƙe waya yanzu.
Na sani, na san gimbiyar tawa malama ce, shi isa ma na sai miki ƙaramin waya ai.
Wallahi ka bar shi.
Dan Allah ki karɓa.
To na gode, amma Umma ta dawo. Idan ba damuwa za ku shiga sai ku gaisa.
Babu damuwa ai.
To bari in je in sanar da ita.
Ba damuwa, ina zuwa.
Umma! Umma!
Lafiya Hidaya, tun daga ƙofar gida kike ƙwala min ihu?
Umma, mutumin nan ne ya zo.
Wani mutumi?
Kuma wanda ya biya mana kuɗin hayan nan. Daman ba na ce miki ɗazu ya ce zai dawo anjima.
Haka ne kam. To, je ki ce mai ya shigo. Bari in je in ɗauko mayafi.
To.
Bismillah. Da ya zo ya gani.
Umma, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Mun same ku lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau. Tashi ki je ki ɗauko mai abin zama, kin bar shi haka?
To.
A ba sai ta ɗauko ba.
To je ki ɗibo mai ruwa.
Ta bar shi, ai da yake nema wuciya na zan yi sai na ce da bara in biyo mu gaisa. Ai ba komai Umma.
To, mun gode fa, mun gode da abin alkhairin da ya faru, mun gode sosai. Allah saka da alkhairi, Allah ya ma rayuwa albarka.
Ai babu komai, duk yi wa kai ne.
Ya sunanka?
Sunana Safwan.
A wani unguwa kuke?
A nan muke, ni da yayana da kuma matarsa, da yake mahaifana Allah ya musu rasuwa.
To Ubangiji Allah ya ji ƙansu, Allah ya gafarta musu, Allah sa sun huta.
Ina fata Umma ni ma ki ɗauke ni tamkar ɗan da kika haifa a cikinki.
Ai daga yau ma ka sa ma ka riga ka zama, kana daga cikin ‘ya'yana. Kamar inda zan riƙe Hidaya da Mahmud, to kai ma tamkar haka kake yarana.
Umma, ga waɗannan babu yawa.
Ah, har da wannan wahala haka? Sai hidima kake ta yi? Gaskiya hidiman nan ta yi yawa.
Umma, kin gani ma waya ya kawo min, tun a waje nake yi da shi akan ya barta ya barta, amma ya ƙi, ya ce in riƙe.
A'a, gaskiya wannan hidiman ta yi yawa, don gaskiya ina tsoron kar wani abu ya zo ya faru nan gaba.
Umma, bari na raka shi.
To, shikenan. Ni fa gaskiya wannan hidimar ta yi yawa. Yaron nan ya yi hidima, ga waya ga kuɗi, ni fa tsoro nake ji saboda nan gaba. Ubangiji Allah ka kare min Hidayata, Allah ka tsare min ƴata. Kai.
Na rasa wace irin godiya za mu yi maka. Don ni ba ni da bakin da zan gode maka. Sai dai Allah ya biya ka da mafificin alkhairi.
Ai babu abun godiya a nan, saboda duk yi wa kai ne. Ke ɗin fa kin zama wani sashi na rayuwata.
Na'am? Me ka ce?
Ke ɗin kin zama kamar rayuwata. Zan iya yin komai kuma in shiga kowane irin haɗari a kanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me hakan yake nufi?
Me hakan yake nufi, Hidaya? Nuna ƙaunata a gare ki shine kuma zai zama abin salati?
Ka yi haƙuri, ba na son ɓata maka. Sai dai ni ɗin an sa ranar aure na.
What? Me kike cewa? Kada ki ƙara furta min wannan maganar. Hakan zai sa ki fusata min zuciyata. In fito miki da ainihin yanda nake. Kawai ki je gida.
Ni ma
Sai mun yi magana.
Lafiya Hidaya? Na ga kin fito a burkice?
Umma, Safuwan ne.
Safuwan kuma me ya haɗa ki da shi? Daga fita kawai sai ki dawo min a birkice?
Umma, cewa yana so na kuma zai iya yin komai a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu haka ma ya tafi cikin fushi.
Kin ga abin da nake gudu ko? Yanzu haka rayuwa ta kasance yanzu ba mai maka abu domin Allah sai dai idan mutum yana da wani manufa.
Umma, mu nemi yaya a duk inda yake, mu san yadda za mu yi mu nemo masa kuɗinsa, mu ba shi ya fita daga rayuwarmu. Wannan wace irin masifa ce?
Ina ne ba mu nemi ɗan uwanki ba?
Duk inda ya kamata mu je mu neme shi mun je ba mu same shi ba. Daga fita ya je an so kuɗin aiki, ba shi ba kuɗin aikin nasa. Ubangiji Allah dai ya tabbatar da Allah sa mu same shi.
Amin amin Umma, don gaskiya muna cikin tashin hankali. Allah dai ya kawo mana ɗauki.
Yanzu na riga na yanke shawara, hakan nan zan koma in je in samu ƙanin mahaifinku ya ba mu haƙƙinku duk da baya so.
To Umma, Allah ya sa a samu dacewa.
Amin amin Hidaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bismillah ga shayi. In na san yau baka samu ka sa komai a bakin ka ba.
Na gode.
Ya na ga ka ajiye, ka sha mana. In ka ce za ka bi wannan taƙadarin yaron, wallahi zai zo ya haifar maka da wata matsala.
Laila, ina yawan gaya miki. Ya kamata bakinki a ce alkhairi yake furtawa ba akasin haka ba. Irin wannan kalmomin da kike faɗa akan yaron nan bana jin daɗin su.
Ai abin da na sani ne. Shi wannan yaron ba damuwarsa ba ne ba. Don ka zo ka saka damuwar shi a cikin zuciyarka, ya zo ya haifar maka da wata illa na tunanin da kake a kansa, wallahi shi ba matsalar shi ba ne ba, ko wani abu ya same ka ba zai fasa yin abin da yake yi ba. Ka san halin shi, ba wai baka sani ba.
Amma idan mutum ya fanɗare, addu'a ita ce abin da tafi dacewa a yi masa domin ya dawo kan hanya. Ba irin waɗannan abubuwan ba. Ina yawan gaya miki, don Allah ki kiyaye irin haka. Ki bar ni akwai abin da nake yi, ki je ki koma ciki ki kwanta ki ɗan huta.
Shikenan. Dama har na kwanta na yi tunanin kana cikin wannan yanayi, ba ka iya cin komai. Shi ya sa ma na kawo maka shayin ko za ka sha. Sai anjima, Allah ya sa.
Assalamu alaikum. Hello Gambo? To bari in zo, bari in zo mu shiga.
Ummi, ni fa lamarin nan yana bani tsoro.
To amma na ga ai ba ke kika tambaye shi ba, shi da kanshi ya ɗauka ya baki.
Eh haka ne Ummi, to amma fa ki duba wannan al'amari, lokaci guda ya zo biya mana kuɗin haya. Sannan ya zo kawo min waya har 10,000 fa ya kawo Umma. Ni fa ina jin tsoron abin da zai je ya dawo. Ya je ya dawo ya bijiro min da wata buƙata. Kin san mutane fa ba sa yin abu don Allah.
Gaskiya ne, yanzu ma mutane ba sa yin abu don Allah, sai dai da wata manufa. To wai ke ina kuka haɗu da shi ne?
Wallahi Ummi, ranar da suka zo, ranar da mai gidan nan ya zo yana cewa in biya shi kuɗin hayarsa ko kuma ya fitar da mu. Ranar Allah ya kawo shi ya zo biya kuɗin hayan nan.
Gaskiya ne, lamarin duniya ne yana da ban tsoro. Kwata-kwata mutane sun daina yin abu don Allah, sai dai da wata manufa a cikin ransu.
Ummi, mutumin nan yana da zafin kai fa. Kina gani daga fa zuwa na ce masa an samu ranar aure, kin ga ko yadda ya tafi. Cikin fushi ya tafi ya bar gida. Ni dai Allah ya sa yaya ya dawo a maida mai kuɗinsa ko ma huta.
Wai ina Umma ta tafi ne?
Umma ta tafi ita ma samo kuɗin gidan haya. Allah ya sa dai ta dace, ta je gidan kawu Bala ko zai bata kuɗin gadon mu da ya karɓa ya ce zai dinga jujjuya don ta sha zuwa ma ya hana ta kuɗin. Amma ina ga yanzu ya bata.
Ki daina kuka Ummu. In Allah ya yarda Allah zai kawo mana yayanki. Shi ma Safwan ɗin Allah ya yarda za mu yi maganinsa.
To shi Allah ya sa Ummi, Allah ya sa samu kuɗin a bashi kuɗinsa daga wannan sai wannan. Allah ya mana maganin wannan.
Kai Safwan, Safwan! Tashi.
Nan ba abin da ya dame ka ma baccin ka kake yi. Ni ka sa na tashin hankali. To ka tashi mu je ka kai ni inda ka tabbatar ka je ka kai jakan nan ka karɓo mu je mu mayar da mutane jakar su.
Yaya jakan nan fa wanda na ba ma fa ba yarinyar bace ba fa. Mai gidan hayan na ba jakan ne.
To ni mai ruwana? Ko ma ka ba ka san yadda ka je karɓo mana mu kawai ita ce magana. Muhimman takardun da suke cikin jakan nan ba za ka samu masifa ba.
Kamar ni in yi kyauta a ce kuma in koma in ɗauko a waya, ai wannan sai ka sa in ji kunya.
Safwan, me yasa baka min adalci ne? Baka duba irin kulawa da nake baka? Amma ni kullum so kake ka jefa ana cikin masifa da tashin hankali? To wannan karan ba zan ɗaga maka kafa ba. Na ga alama sai na biyo maka ta bayan gida. Ka tashi ka je ka kai ni mu je ka karɓo jakar mutane in basu. Ba za ka ja min masifa ba, ka raba min alaƙa ta da ɗan uwana amini na da mutanen da shi kuma ya zo ya ɗauki ragamar su. Ina jiran ka, ka fito ka zo ka same ni mu zo mu tafi, ka je ka karɓo mana jakar mu, karɓo jakar nan. Na dai gaya maka. Kai, wani irin iskanci ne wannan muna zaune muna jiran ka? Malam, ka zo ka wuce ka kai inda ka kai jakan nan ko ka je ka karɓo mana.
Safwan, dan Allah ka je ka karɓo mana wannan jaka. Mu ba damuwar mu kuɗin da yake ciki. Akwai wasu takardu da suke da matuƙar muhimmanci a ciki, wanda samun matsalar wannan takardun samun matsalar mu ne baki ɗaya. Dan Allah ka yi haƙuri ka je ka karɓo mana jakar.
Shi kenan ni dan ban da gata sai a zo a sa ni a gaba sai ka ce ɓarawo. In na gama taimakon ta ne, ai taimako ne. Ni fa kawai gwara ma na bar gidan nan kawai in je inda za a dubi maraici.
Ka je duk inda za ka, mutumin banza mutumin wofi, ka fi ruwa gudu. Ba ruwana nan. Duk inda ka san ka kai mana jaka ka je ka karɓo mana ita, ka ji ko? Kuma kunya ce yau sai ka ji ta a gaban budurwarka. Don da hankalin ba za ka mai da mu yan iska ka mai da mu ƙananan mutane ba. Haka ake yi.
Ya haƙuri, bi shi a hankali. Wannan faɗan naka zai iya dagula abubuwa ya zamanto cewar a zo a samu damuwa akan wannan.
Gambo, wannan yaron fa ba jin lallashi, shi fa ba haka yake ba fa. Zuma ce wannan cin sa sai da wuta.
Zan je na karɓo, amma ni kawai ku ƙyale ni, ba sai an sa ni a gaba ba.
Safwan, ka yi alƙawari?
Ƙarya fa yake fa.
Kar ka damu, mu ba shi damarsa tunda har ya ce ya yi alƙawari, to mu ƙyale shi, ina ga zai je ya dawo. Ba matsala, ka je ka ɗauko mana.
Ba ka fa san halin yaron nan ba ne, shi yasa kake wani bin sa kake lallaɓa shi, ya ka yake.
Ba damuwa. Eh, sa rigarka ka je ka ɗauko mana jakar, muna nan muna jiran ka, je ka dawo.
Ya ma tafi a haka sai ya sa riga, ya je tumɓuri ma mana, mu dai karɓo mana, mu zauna lafiya. Gambo, wannan yaron fa baka san halinsa ba fa. Yana fa da matsala yaron nan. Ina so ka fahimta ne. Barin sa shi kaɗai ɗin nan fa ba fa lalle ba a samu abin da ake nema ba.
Kar ka damu, zai dawo. Ba shi wannan lokacin mu gani.
Yau gaba ɗaya sai a hankali fa garin nan. Ban san ina Safwan ya shiga ba. Wayarsa ta ƙi shiga tun safe. Anya lafiya kuwa?
Kai dai bari. Ni kaɗai na san me nake nazari a zuciyata. Kaɗan yi abokina ba za mu nemi abin yi ba kuwa.
Abin yi kuma?
Eh mana, mu haƙura da jiran wannan tsammanin mana.
Kawai ka bari mu ci gaba da zama da Safwan ɗin mu samu abin da za mu samu. Wannan abin yi ne baƙin ciki ya yi yawa fa.
To, ai shi kenan. Yanzu mu tashi mu je gidan nasu ko?
Mu je. A, kaga ɗan halak ya ƙi ambato. Ai kuma yanayinsa gaba ɗaya ya canza. Gaskiya tabbas. Anya lafiya kuwa?
Akwai matsala.
Akwai abin da yake faruwa.
Me yake faruwa da abokin namu? Shi ne ai. Safwan!
Me ya faru ne yau ka zo mana a haka?
Wallahi yaya ne ya ɓata min rai. Kawai dan ya aike ni da wata jaka na ba da ita kyauta.
Kai, ka bayar? To wa ka ba?
Wallahi wata kyakkyawar budurwa ne. Shi ne na ba da kyautar jakar kawai. Shi kuma yaya ya dage lallai lallai wai sai na anso jaka.
Kai, ka amso. Haba guys, haba. Ai sai aji ya zube ai.
Gaskiya dai girma ne zai kai.
Kai, ba maganar ma karɓo jakar ne. Haba dai, ai ta zo mana da aji.
Ya mata kawai. Ta ci jaka.
Ba ma ku ganta ba. Kyakkyawa, mai dara-daran idanuwa, mai murya mai daɗi. Kai in tana magana sai ka ɗauka sarewa ake busawa.
Kai? Ai irin budurwar da saurayi yake buƙata.
Ya ta yi kyau.
Ka samu irin wannan, ai sai aure kuma.
Shi kenan.
Kai, ku zo ku raka ni in je in ga hasken idanuwa na kawai. Yawwa. Kar fa mu je kuma ku dinga ƙura mata ido kuna kallon ta.
Haba sarki. Mu mun isa kan mu ji sauyin mu.
Sai ka yi mai kyakkyawa. Mu je mu gani.
Hidaya, Hidaya.
Na'am.
Amma fa na kewar ki sosai wallahi. Kwanaki kaɗan da na tafi sai ne kamar na yi wasu shekaru ban gani.
Ni ma hakan take. Don ji nake duk na ƙosa wallahi ka dawo.
Gaskiya ne, na ji daɗin hakan. Amma ya su Umma, ya su Baba? Da fatan dai na same ku lafiya.
Duka lafiya ƙalau suke, sai dai kawai kewarka take damuna.
Gaskiya ne, na gode. Amma yanzu ai gashi na dawo. Tunda na dawo, insha Allah komai zai ci gaba da tafiya normal.
Hidaya, wa wannan me haɗin ki da shi? Ban faɗa miki zan iya yin komai a kanki ba.
Amma kar ka manta, ai tun lokacin da muka haɗu na faɗa maka an samu rana.
Hidaya, waye wannan? Bayan tafiya ta saurayi kika sake ni za ki ci amana? Yaudara ta za ki kenan?
Ban ci amanar ka ba, kuma ba na fata in ci amanar ka har ƙarshen numfashina.
Ƙarya kike Hidaya. Tunda da idona na gani. Yanzu dan bayan tafiya na, yanzu da baki samu damar tsayawa da shi ba, me zai kawo shi nan gurin? Kawai amana ta za ki ci.
Ka iya bakinka kuma ka janye kalamanka. Hidaya tawa ce ni kaɗai kuma dan ni aka halicce ta.
Ka lalla tafi can. Waye kai da za ka zo ka shiga nema a cikin nema? Banza da kai haka. Da Allah tafi can ka ba mutane guri.
Ni ne wanda na zo lokaci ɗaya kuma zan ɗauke ta a lokaci ɗaya. Ka iya bakinka kan jikinka ya gaya ma.
To ai daman da mu haka ake abokina. Ta yaya za a yi wai mu zo wani gara yana son ta kana son ta? Kai?
Yanzu zan nuna ma ni waye.
Haba da Allah, ya za a ɗauki wannan saurayi? Bai kamata ba.
Don Allah kar ka duke shi, shi ɗin fa wanda aka samu ranar aure ne da shi.
Allah ki rufe min baki. Da baki saurare shi tun farko ba, ai da ba zai samu damar zuwa yi mana wannan haukan ba. Banza da shi daƙiƙi, ki rufe wa mutane baki.
Allah Sadiq ka sake shi kawai mu yi maganin shi yanzun nan.
Don Allah Khalid ka tafi. Please don Allah ba na so su taɓa lafiyarka. Don Allah ka tafi.
Dole ki yi ƙoƙarin tafiya ta, saboda kin yi sabon saurayi ko? In tafi in ba ku dama ku ganta. Na gode, na gode da yaudaran da kika yi. Na gode.
Amma kun san abin da kuka yi bai dace ba ko? Tunda tun farko da muka haɗu ban ce ina son ka ba, ko na ce ina son ka? Na san ka min halacci kuma na gode da haka.
Hidaya, Hidaya! Baki isa kin wulaƙanta ni ba. Gidan ma zan biyo ki.
Bai kamata ba. Gaskiya bai kamata ba. Ya za mu je musu a haka? Za su yi tunanin ba mu da tarbiyya. Aure da aure kake son ta.
Gaskiya ne can wannan. Mu bar su kawai mu je mu yi sabon shiri mun sama da kawai.
Kaga abin da nake gaya maka ko? Yanzu dan Allah mai gari ya waya. Duba ga tsawon lokutan da muka ɗauka muna jiran yaron nan. Amma ya shanya mu a nan yana can ya tafi shashancinsa.
Dama mun ɗan bashi lokaci ne mu ga ya gudu ruwansa.
Magana ta gaskiya, yaron nan yana azabtar da ni.
Ni ban san me yake so ya zama ba shi a rayuwarsa. Daga baka saƙon mutane sai ka je ka salwanta da dukiya tsakani da Allah. Ta yaya zan samu nutsuwa? Daga wannan sai imin wannan.
Wato al'amarin yaran nan na zamani kawai dai ina ga addu'a za mu dinga yi masa har Allah ya dawo da shi daidai.
Amma ina ganin abin da za a yi, ba za mu zo na jiransa ba. Akwai majalisar da yake zama shi da abokanansa. Waɗannan yaran nu su ma na fi zargi su suke lalata min shi. Gwara mu je mu bincike shi a can. Ko da baya nan su sun san inda yake, sun san inda ya je.
Hakan ma shawara ce. Ina ce majalisar?
Nan ne baya idan ka fita bayan layi kai hagu ƙarshen layin nan a nan suke zama. Wata tsohuwar makaranta ce da wani lungu amma dina zama a gurin nan suke zauna. Baya nan abokan sun san inda yake.
So ya kamata.
Gara mu je kawai bar mota kamar mu fita da wata.
Salamu alaikum. Hidaya? Ke kuma me yake faruwa da ke? Hidaya, me yake faruwa?
Ummi, Safwan ne. Ummi yana neman wargaza min farin cikin rayuwata.
Me ya miki haka har da kuka?
Yau Khalid ya dawo ina cikin farin ciki amma ya je wargaza komai. Ya ce masa mutunci yanzu haka Khalid ya tafi cikin fushi da zargina da cin amanarsa.
Wai wannan wani irin mutum ne? Daga saninsa kullum sai an samu damuwar da za ta ɓullo? Ki daina tsoronsa, ki dinga nuna mishi rashin tsoro. In har ya gane kina tsoronsa, to hakan zai dinga saka ya raina ki.
Ummi ba zan iya ba, shi ɗin fa ya taimaka mana. Yanzu idan ya zo ya ce in biya shi kuɗinsa, ya zan yi?
Ai ba roƙonsa kika yi ba. Ko ma me zai ce ya ce mana, amma ta ya zai dinga taka mutane?
Ya Allah, ya Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar da ka jarabce ni. Kowane bawa da irin tashi ƙaddara, ni kuma irin tawa kenan.
Allah ya sa in haɗu da shi, wallahi sai na mishi rashin mutunci.
Don Allah ki raka ni wurin Khalid na ba shi haƙuri. Kar ya ɗauka har cikin zuciyata da gaske nake.
Za mu iya zuwa mu same shi mu mishi bayani. Tashi mu je.
Bari na ɗauko takalmi.
Kai, ina abokin ku yake? Ina Safwan?
Ba mu san inda yake ba. Bai zo nan ba kwata-kwata.
Shikenan, idan ma bai zo ba ai na san kun san duk inda yake zuwa don kullun kuna tare da shi. Jaka da ya zo da ita, ya je kyauta da ita, ku gaya min ina ne gidan su wannan budurwar tasa wadda ya je kawai jaka.
Ku yi magana mana.
Mu ai ba mu ma san da zancen ba ko?
To wallahi idan ba ku magana ba, gaba ɗaya sai na sa ma'aikata sun kama ku.
Ma'aikata?
Ware kuwa.
To ai da can baya ne haka nan. Can layin ne. Baya ne.
Nan za mu koma ko kuwa gaba za mu ƙara?
Wucewa za mu. Nan ne.
Mu je mana.
Me zan gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mahmud.
Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma. Ruwa umma. Ruwa.
Wa aikata maka wannan mummunan abu?
Ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwa. Umma ruwa. Ruwa umma. Ruwa. Ruwa umma.
Sannu Mahmud.
Ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruwa umma.
Wa aikata maka wannan mummunan abu? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma ruwa.
Mahmud. Bari in je in samo maka abinci. Inna lillahi.
Khalid.
Me kuma kika zo ki mun? Bayan cin mutuncin da kika sa aka yi. Ki ɓace min daga nan gurin in ba so ke ɓata miki ba.
Me yasa kowane lokaci in na faɗa maka magana ba za ka yarda da ni ba? Kullum a cikin zargina kake. Ta ya kake tunanin zuciyata za ta yarda da son da kake min?
Za ki iya cewa komi. Ƙarshe ma ki ce ban taɓa son ki ba tunda kin samu sabon masoyi.
Kar ka yi haka Khalid. Kar ka yanke hukunci da sauri cikin fushi. Idan da Hidaya ba ta son ka, za ta damu a kanka ba. Don Allah, ka daina zargi. Zargi haramun ne. Kar ka yanke kyakkyawan alaƙan da yake tsakaninku.
Ba zan taɓa daina cewa ta yaudare ni ba tunda ita ce ta bashi dama. Inda bata bashi dama ba, ba abin da zai sa ya zo ya same mu har ƙofar gidansu ya nemi ya taka ni.
Ka san ta yadda muka haɗu? Ka tsaya ka saurare ni in faɗa maka sanadin haɗuwata da shi.
Hidaya ba na son jin komai, don Allah ki ƙyale ni.
Matsalar ka fa kenan, saurin fushi da zargi, wanda hakan shine yake rushe tsakanin masoya.
Dan Allah Ummi, dan Allah ki ja ta ku wuce. Kun zo kun dame ni da yana so kike kaina ya fashe, da me zan ji?
Hidaya, zo mu tafi.
Ki tsaya in masa bayani ko zai saurare ni.
Ko kin masa bayani ba zai fahimce ki ba.
Ummi kenan. Dama na daɗe ai da sanin ke ce kike canza mata tunani akan soyayyar mu. Ku je daidai nike da ku. Ku je.
Zo mu tafi.
Sannu Mahmud, sannu.
Yawwa, sannu Ummi.
Mun sha wahalar ɗawainiyar neman ka amma ba mu same ka ba. Ba irin wahalar da ba mu sha ba, ba irin neman ka da ba mu yi ba. Amma ina godiya ma Allah da ya dawo min da kai.
Assalamu alaikum. Yaya.
Wa alaikum assalam.
Ya.
Sannu da zuwa. Yaya lafiya na ganka haka? Me ya faru da kai bayan tafiyarka?
Kin ga Hidaya, yanzu ba lokacin tambayan shi ba ne. Yanzu kin ga mun samu ya ci abinci. Yanzu ki je ki ɗibo ruwa ki kai mai bayi, ya yi wanka, idan ya yi wanka sai ya huta. Kin ga a tsanake sai mu yi magana da shi.
Sannu yaya, jikin naka?
Da sauƙi Ummi.
Allah ya ƙara
Amin dai Ummi. Na gode. Yawa.
Ina godiya a gare ka. Sannu.
Yawa Ummi.
Ya Alhaji.
Barka ku da zuwa.
Ya al'amura.
Alhamdulillah.
Ah, Malam Hudu. Yau aƙalla kimanin kwanaki 2 kenan muna ta yawan neman ka. Amma dai Allah cikin hikimarsa gashi yanzu Allah ya sa mun same ka.
Allah sarki. Masha Allah, sannu ku da zuwa. Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ba kai ne mai ba da gidajen haya ba?
Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ai gidaje akwai kala-kala. Sai kun zaɓa kun darje da irin wannan kuke so.
Akwai wani gida a nan hayin gangare wajen Malam Yusuf mai almajirai, nan gidan wata mata haka dai kamar dai ba ta da miji dai hakan nan.
Na'am, na'am, ban katse ka ba. Eh, tana tare da ita a gidan.
Hakan.
Gidana ne. Ai matan nan ba ta da kirki. Ba ta son biyan kuɗin haya duk shekara sai mun yi daru da ita.
Shi ne
Shi kuke so ni a shirye nake in kore ta sai a ba ku.
Shi ne aka ce bana sun kasa biya ma sai wani matashin yaro ne biya musu.
Allah ya ma albarka.
Amin.
Ai yaron nan kana ganin shi kaga irin sangartattun yaran nan. Muna ta tsalle ya zo shi ya biya. Ni sai in tashe su.
An zo.
Sai in tashe su.
To an zo wajen.
An zo wajen. Alhamdulillah.
A wannan shi ne dama abin da muke son ji.
Alhamdulillah.
Yaro da ya tashi baka kuɗi, ai ba tsuran kuɗi baka ba, a cikin jaka ya baka su. Saboda haka abin da muka biyo sawu kenan yanzu. Eh, eh.
Eh, jakar.
Ƙwarai kuwa. Jaka da abin da yake cikinta muka biyo sawu.
To ai ni abin da yake ciki dama akan gaba abin yake, kuma ya zo da kuɗi, tuni ni kuɗin da yanzu aka ce in nemo su ban san ya za a yi ba.
Ka ga malam. Dama kun yi da shi bayan kuɗi kuma sai haɗa maka da jaka?
Ai ni haƙƙina ne na haya, kuma yaro ya ce gashi in je in riƙe. Kaga yanzu ai yanzu jakan nan ni ban san inda za a same ta ba.
Malam Malam Uhudu kake ko wane ne? Abin da nake so ka fahimta, dalilin da yasa ka ga mun zo yanzu ba tare da ma'aikata. Kawai saboda muna da tabbacin cewar ba ma buƙatar mu tayar ma da hankali, mu tayar wa da iyalanka. Kuma muna son a yi wannan abin ciki lafiya baka lafiya. Shi ne dalilin da yasa muka ƙi zo maka da ma'aikata. Ba billahi lazi maganar da nake ma bayani, in kai gardama kai taurin kai, to yau a wajen 'yan sanda za ka kwana. Wannan jaka akwai takardu masu muhimmanci a ciki. Wannan takardun muna da buƙatar su.
Ai kuwa abin da kamar wuya. Dan jiya jiyan nan na ba Ramatu na ce a ƙona takardun nan.
Eh?
A yi, amma ina zaton ba lallai ta ƙona ba. Tunda na ba ta ita ta ce min ta fahimci kamar takardun dai masu muhimmanci ne a dai adana. Amma dai bari in je in bincika in gani.
Kai, Malam Hudu, iyayen ka kayi jaka ta fito da kayayyakin cikinta shiga muna nan.
A insha Allah bari in bincika.
Eh.
Maza maza ɗauko mu.
Gafaran ku dai. Ita ce ko?
Alhamdulillah ala zalika. Masha Allah.
Ai abokina, ina gaya maka yayan nan naka a fusace yake. Kai ka ga da ya zo ya tsiye muku kuwa? Hankalinmu ya tashi fa sosai ba sai da ya samu a gaba muka je har gidan su yarinyar fa. Da maka yarinyar sai da ta kwatanta musu gidan mutumin nan. Ya je tukunna hankalin shi ya kwanta.
Ni zan faɗa muku yaya a kwazare. Ni na taɓa ganin yaya ya canza ma irin wannan lokacin kuwa. Amma na san abin da kawai yanzu zan yi. Ka san yaya yana da kuɗi, kawai ƙyarto ne baya son ci. To na san lokacin da yake ajiyewa, kawai yanzu zan je in shiga in ɗauki jaka in ɗebo kuɗin da za su ishe mu a wadace mu tafi hotel.
Sorry.
Wallahi sai mun yi wata 3 a can. Ko kallon mu ma ba zai ƙara yi ba.
Za mu je mu sarara.
Ka ce
Za mu je mu ji daɗin mu kenan. Gaskiya ya kamata wallahi.
Wai kai in tambaye ka ba. Wai da Allah ina mutumin ni fa duk yau gaba ɗaya through out ban gan shi ba.
Ana gaya maka Sadiq hankalin shi a tashe yake cewa yau ba inda zai je, yana gida.
Ai wannan dama lamarin sa sai a hankali, mugun matsoraci ne, bai san jarfa fa.
A yadda ka san farar kura.
To fa ka san abokina fa in aka ebo wa'annan lissafin wannan gayan da ya zame ya bar mu fa maganar gaskiya ba za mu sa shi a cikin lissafi. Kawai in ka wannan kawai tafiya za mu.
Kar ku cika ni da surutu. Bara yanzu in je dai kawai in kintsa za mu yi waya da ku kawai.
To
Normal
Kar ku damu.
shikenan ba wani abu sai ka dawo.
ne, kar ka yi sai da kai. Sai da kai.
Ai gayan kai ɗan gayan nan fa ɗan amana ne fa.
Akwai sararawa, za mu je mu ji daɗin mu na gaya ma kai.
Kai dai bari.
Wato Gambo, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Samun jakan nan da takaddun nan a cikinsa ba ƙaramin nasara ba ne, addu'a ce kawai ta aiki.
Haba, ana magana.
Kuma inda na ƙara godewa Allah da ya zamanto kai ne a cikin sabgan nan. Yanzu idan wani ne ya ƙi fahimta ta, da yanzu ina cikin musiba.
Gaskiya ne. Wallahi.
To amma bayan hakan kuma sai wani tunani ya zo min. Bai kamata shirin ya tsaya iya haka ba, saboda kaga yaron nan duka shi ya fara jefa mu a cikin wannan gararin. Kuma gaskiya ina so na saita shi. Sai nake so na yi amfani da wannan damar. Zan shirya wani plan. Ba na so yaron nan kwata-kwata ma ya san cewa an ga jakan nan. Ina so zan yi shiri, zan haɗa baki da kai. A zuwan ni yanzu haka ma ina cikin gurin hukuma an kama ni, ana da buƙatar in fito da waɗannan takardu da sauran abubuwa. Kawai idan har yaron nan ya ganka a gidan nan, kawai ma a zuwan kai kanka ka turje nema na kake yi.
Da jami'an tsaro da komai mu san yadda za mu barazana shi. Na tabbata tunda dai ni ne takamarsa. Ba dai sai ina da shi ba ya karɓa yaro ra yake fita ya je sabgogin, to ni ma an tungume ni. Kaga ta zai ci gaba da sabgoginsa. To idan ya ga uwar bari dole zai nemi mafita. To insha Allah ta nan mu kuma sai a kora ma bayanai, sai i gane matsayinsa, sai al'amuran zo su daidaita.
A wannan al'amarin gaskiya ka yi tunani kuma ka yi nazarin da ya zo a daidai gaba. Kuma insha Allah ni a shirye nake da na baka kowace irin gudunmuwa domin nutsuwar wannan yaron kai ma samun nutsuwar ka ne.
Alhamdulillah. Sosai kuwa.
So zan yi iya bakin ƙoƙarina ganin insha Allah an firgitar da shi yanda zai shiga taitayinsa.
To alhamdulillah. Yaro ya hana gidana daɗi. To yanzu alhamdulillah tunda na samu haɗin kanka, yanzu saura ita Laila. Ita ma yanzu zan shiga ɗan tattauna da ita, ita ma komai ya daidaitu idan ya saitun duk daɗin mu ne gabaki ɗaya. Insha Allah.
Hakan yayi, hakan yayi.
A'a, kaga ai haine su nake ji. Bari in shiga fara tarasa. Eh, taran mun shi.
Zo nan, zo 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 zo. Kai mara kunya ko? Wai kai fitsararre ko? Watan kai baka san zuru ba ko?
Laila, kin ga dai irin fama da na sha da wahala, amma Allah cikin hikimarsa sakamakon jajircewa da addu'a da aka matsa, Allah ya taimake ni yanzu aka samu aka jakan nan. Su babu da za mu ce da Allah sai godiya. Bayan samun jakan nan da na samu nutsuwa sai wani tunani ya zo mun. Na ga ya kamata mu yi wani abu saboda yaron nan ba za a bar shi haka ba, ya ci gaba da wannan rayuwar. Bayan da za a yi mu samu nutsuwa, musamman duba da yanayin da gidana ya canja ba irin lokutan baya ba.
Ina son in gaya ma duk inda jakan nan take ka je ka nemo ta ka kawo ta. Na gaya maka ka je ka nemo jakan nan ka zo ka kawo ta duk inda take, na gaya ma.
So da haka na yi shawara da abokina Gambo akan abin da nake shirin yi, kuma na tabbata zai bani haɗin kai. To amma fa gyaran ta gidana ya kamata ya fara tasowa. Dole da ke za a haɗu a yi wannan shirin ta yadda za mu yi ƙoƙarin jawo hankalin yaron nan. Ina da buƙatar kunnuwansa su yi laushi, ya dawo ya biyu, ya zama kamar kowane ɗa. In sauke nauyin wannan ɗan amanan nan. Da haka nake neman haɗin kanki Laila. Ina so ki bani matuƙar gudunmawa wurin aiwatar da wannan shirin na da nake shirin yi.
Sai wani maimaita kake jaka jaka jaka. Na tabbatar yaya fi ƙarfin, ba yaya ba, ni kaina na fi ƙarfin wannan jakar da kake ta maimaita akan jaka. Mece ce jaka? Me a cikin ta? Duka nawa ne a cikin jakar?
To kaga kana magana yaya yafi ƙarfin jaka, kai ka fi ƙarfin jaka ko? To yayan naka yanzu yana hannun ma'aikata.
To masha Allah. In Allah ya so yarda ni baka da matsala da ni, ko me kake buƙata kawai ka faɗa min, umarni kawai za ka bani zan yi. Amma wace irin shawara kuka yanke?
Wannan baki da damuwa. Shirin yau zai fara, ba wai sai an kai wani ga wani lokaci ba. Kawai dai babban abin buƙata ta shine kawai duk abin da na shiryo kawai zan sanar da ke. Bani buƙatar ki tambaya. Kawai ki hau, kawai ki zauna ki daram ki man. Na tabbata insha Allahu komai zai daidaitu. Ɗan amana zai dawo, mutumin kirki zai dawo kamar kowa in Allah ya yarda.
Kuma wallahi kai ma na baka awa 2. Ko ka fito da wannan jakar ko kuma ka tsinci kanka a wajen ma'aikata, na gaya maka.
Ƙarya ne wallahi, ba zai yiwu ba.
An gama. Saboda ko dama ka san ni ba haka nake ba. Wannan abubuwan da nake maka ina munana maka, ni ma ba jin daɗin hakan nake ba. Kawai saboda wannan yaron ne abubuwan da yake yi, amma ka yi haƙuri.
Ba komai. Habawa, ni na san ba halinki ba ne. Tunda a baya ɗan ɗumamen nan na kafin in fita a tafarfasa min shi dindin nake fita. Ɗan kunun ayan nan da sauran abubuwa duk ana yi yadda ya kamata. Amma iri-iri saboda yaro gashi na zo ni ma na zama hajaran majaran. Bismillah, ɗan ɗumame na da sassafe kan fita sai na ci, amma yanzu duk ba na samu.
Yanzu ma za ka samu.
Alhamdulillah da zalika.
A ke Da na ganki a haka, ba nan ba ma, ina yaya yake?
Kamar ya ina yaya? Au, kai baka san me ya faru da shi ba kenan? Oh, kai ba ma abin da ya faru da shi ba ne ba ya dame ka. Kawai damuwarka ka zo a gurinsa. To 'yan sanda sun tattara shi sun kama shi.
'Yan sanda?
To 'yan sanda sun tattara shi sun kama shi kuma duk ta dalilinka. Wannan rigungumin da ka je kana ta haɗawa saboda shi aka zo aka ɗauki ɗan uwanka. Wannan jakan da ka je ka ɗauka, ka ga abin da ya janyo masa. Har gida, har gida mutum asirinsa a rufe, ka zo kana ta tona masa asiri, yana rufa maka asiri, ya riƙe ka riƙon amana, amma kai baka yi mishi haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu ban ma san ya zan yi ba wallahi. Kuɗin da mutanen nan suka nema ban san ina zan je in samo shi ba.
Kenan abin da wannan abokin yayan yake faɗa gaskiya ne?
Me yasa kake wa yayanka haka? Me yasa kake mishi haka ne?
Gaskiya akwai babban matsala. An kama yaya? Tun da aka kama yaya gaba ɗaya babu labari kenan gaba ɗaya.
Sai mafitan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai! Cikin kuwa ya Safwan.
To ai ka ga Safwan ɗin fa. Ga
Yallaɓai gashi nan.
Lafiya?
A ina jaka take?
Jaka kuma?
Yallaɓai wata jaka?
Jaka da ya zo da ita nan.
A'a yallaɓai, mu ba mu san wani batu akan jaka ba, ba jakar da ya zo mana da ita.
Ba ku san maganar jaka ba?
A mu gaskiya ba mu san wata magana jaka ba.
Yallaɓai mun sani za mu faɗa maka, wallahi yallaɓai mu ba mu san wani batu akan jaka ba.
Ba ku sani ba ko? To shikenan za mu je da ku station yanzu.
Eh?
Kwa yi bayanin ta a can.
Za ku yi bayani.
Yallaɓai
Yallaɓai station kuma mu ba mu san komai ba fa akan al'amarin nan fa yallaɓai. Ni fa bari ka ji ma fa yallaɓai, bari ka ji in fito ma a mutum. Ni fa wannan bawan Allah da kake gani, ni fa ba ma wani gama sanin shi ne ba.
Yawwa.
Ba ni ban ma san shi ba, kawai dai muna ɗan zama a hira ne a tashi, amma ni ba wani sanin shi ne ba.
Ba ku san ni ba.
Ta ina na san ka? Ni ban san shi ba yallaɓai, a tsaya a duba lamarin nan. Ni ban san shi ba, barantana a zo mana da wani magana jaka, ko kai ka san wata jaka?
Ta ina zan san wata? Na sani kai baka sani ba.
A to ni dai ban san shi ba yallaɓai.
Ofisa, saki wannan mu je da wannan.
No. Sake ni kawai za ni da kai.
Mu ce mu je.
Kaga wannan bawan Allah zai tura mana hau. Na rantse da Allah barin garin nan nan. Ni ka gama na yi nan.
Da wannan nake so ka gane tsantsar alaƙar da take tsakanina da yayanka da amintaka. Shi yasa na je na yi duk yanda zan yi na samu aka bani belinka, kuma ka ga irin wahalar da na sha. Wa'innan kuɗin da takardun da ka je ka salwantar da ni da shi gaba ɗayanmu ba mu da kuɗin da za mu iya haɗawa mu je mu biya wannan asarar claiming ɗin abubuwan da ake yi. Saboda maƙudan kuɗin da suke kira abin ya wuce hankali. Saboda dama akwai takardu masu matuƙar muhimmanci a ciki na filaye da sauran abubuwa. Don haka yanzu tunda har na samu kai an bani belinka, yayanka sun ce ba za su bada belinsa ba sai an kawo wannan. Duk yanda za ka yi, ka je ka samu ku zauna da kai da matarsa. Duk yanda za ku yi ku samar da kuɗaɗe masu nauyi, a je a yi a samu a je ko za su kalle mu su taimaka su ba mu shi. Wallahi idan ba a yi haka ba ina kyautata maka zaton za su iya cilla shi prison. Ga dai ba ka da kowa sai shi sai Allah. Don haka yanzu shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Ka je duk yanda ka je ka samu ku tattauna, ka je duk yanda za a yi abin da ni shawarar da zan baka.
Shikenan, yanzu bara in je in samu anti mu magana da ita. Yanda za a yi kawai sai a yi.
Ah to, it's better.
Ah, anti, ina kuma za ki je?
Ina kuma zan je? Banda zan fita in nemo yacce za a yi a fito da bawan Allah nan. Na sa duk kadara tara nake da ita, duk na sa an tattara an sayar wanda ubana ya gada ni. Yanzu shi ne shi yasa zan fita in je duk abubuwan da aka ɗan harhaɗa in karɓa mu je mu gani ko zai sa ya fito. Saboda ba na jin daɗin zaman gidan nan babu bawan Allah nan a ciki. Ba zan iya rayuwa babu shi a cikin gidan nan. Amma kai ma kuma ya kamata a ce wannan abun ya zamo maka aya akan wannan. Kana ganin yadda yake ta fafutuka a kanka, amma ka ga abin da ya same shi. Ya kamata ka natsu ka yi hankali ka san me kake yi.
Hai. Ni kaina ya zama min izina. Wallahi sai yanzu na yarda yaya yana ƙaunata. Da kwata-kwata ɗauka nake kawai takura min. Wanda nake ɗaukar su a matsayin masu ƙaunata. Ashe ƴaƴan mutsiyata ne, ƴaƴan awakai ne, ba su san me suke yi ba. Kama ni aka za wai suka nuna kwata-kwata su ba ma su san ni ba, ba su taɓa gani na ba.
Ai in dai rayuwar duniyan nan kaɗan ma ka gani ba za ka taɓa gane masoyinka da maƙiyinka ba sai abu marar daɗi ya same ka. Wallahi gidan nan gani nake yayi min duhu, ba zan iya zama cikin gidan nan baya nan.
Na gaya ma ka san wannan yarinyar ko ɗan wahala ce.
Kai Allah ka sa biyu. Ni ne ni ban watsar da
Wallahi wai in je ƙofar gidan su yarinyar nan wai in ka san minti nawa ta ajiye ni?
A'a.
Idan ba na fi minti 30 ba.
Sorry.
Ah, Allah ya biya. Allah ya biya ni.
A'a, ya kake ƙoƙarin wucewa haka?
Haba ɗan amana, ai bai kai ka ba mu hannu mu gaisa mana.
Kai Allah dakata. Ai ni ban taɓa sanin ku ƴaƴan matsiyata ba ne, ɗan wahala marasa tunani sai da wannan abin ya faru. Yanzu a ce ku ni za ku guda? Ku guda wai idan wani abu ya samu ku shi duk abin da nake muku a baya ba ku gani? Wallahi kun ban mamaki.
Haba Safwan, ya zaka ce haka? Kai dai ka san dai muna tare dai muna join a duk iya wuya.
Haba Safwan, ya kake wannan magana? Kai sanin kanka ne wannan abin da aka yi an yanka tashi. Ma'aikata ne a cikin al'amarin nan. Mu yanzu aka kama mu babu mu da wani mahalukin da zai bibiyi al'amuran mu a fito da mu. Kai kuwa kana da gatan da in daga nan har America aka kai ka aka rufe, kana da gatan da akwai wanda zai bi ka. Amma mu kuma fa babu, ba wai mun guje ka ba ne ba. Ya kamata ka gane.
Sannan kuma ka san dai a harkar nan da mu gajiyayyu ne, ba mu da wani gata sai kai ɗin ne. In ka guje mu ya za mu yi, ina za mu sa kanmu? Haba Safwan, ya kake wannan irin?
A garin Allah dakata.
Dakata Safwan.
Ai har in dai kun san ni na isa da ku ɗin kuma muna tare, kun san ba yanda za in shiga masifa muna tare da ku in fita ni kaɗai ku ba ku fita. Ku ba kun san abin da ba zai yiwu ba ne ba. Kun ga dakata. Ku je can ku nemi wani sarki. Ni yanzu na yi regret, na fuskanci abin da yaya yake faɗa min gaskiya ne. Ni yanzu makaranta ma zan koma.
A aka ji mana.
Ku je ku nemi wani wawan. Ah.
Ɗan amana.
Safwan.
Wannan gayen ya canja mana lokaci guda.
Gaskiya akwai matsala.
Ba ƙarama ba abu.
Muna ruwa tsilim tsilim mako.
Kai ka san target ɗin na siyar wa yarinyar nan wayar a kansa take? Ɗan kuɗin da zai bani in siya mata wayar ka gani kenan shi kenan. Bara uban.
Harka ta watse.
To, ka gani Safwan, duk matsalar da na shiga a dalilin ka ne. Ban taba ido da ido ni da ɗan sanda a matsayin mai laifi ba, sai gashi a dalilin ka ga halin da muka shiga, kai ma dubi yadda ka shiga. Ka ga yadda rayuwa ta zama. Yanzu wannan baiwar Allah da kullum kake gaya maganganu kake mata ba daɗi, Yanzu gashi ba dan ita ba da wannan gurin da muka tsuguna muke magana da yanzu ba mu samu damar haka ba. Duk abin da ta mallaka na gadonta da duk wata kadararta da wadda na sani da wadda ban sani ba, haka ta haɗa aka je aka yi beli na, kai ma ka samu ka kuɓuta saboda ƙauna. In ba ta son ka ba za ta yi min haka ba. Wanda duk ita taimaka maka ni taimakawa. Gashi yanzu kai ma ka samu ka zo ka kuɓuta. Yanzu sai a ce wannan baiwar Allah da ta yi wannan abin kuma in sake ganin ku wata rana kuna sa in sa da ita, ko ko ni kake so bakin cikin kai kashe ni. Duk dai al'amuranka idan suka taso ni ne zan yi. To gashi ga halin da ka saka ni a ciki. Ba mu da yaƙinin cewa yanzu wannan kes ɗin ya ƙare. In aka sake neman mu da wani abu to fa sai dai kuma shi wannan gidan za a sake tura. Ka gani da kai ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko kenan. Kuma duk me ya faru, me ya jawo? Waɗannan ɗabi'un naka ne da baka jin magana, kake biye wasu abokai kuke abin da kuka dama. A matsayinka na ɗan amana ya kamata a ce ka kiyaye, ka bani dama na sauke nauyin amana da na ɗauka.
Alhamdulillah, wannan abun ya riga da ya wuce. Kuma ba ma fatan wani abu ya ƙara faruwa irin wannan. Don haka kai kuma ya kamata duk waɗannan abubuwan da kake yi dukka ba ma ka rage ba, ka daina su. Ya kamata a ce ka riƙe amana kamar yadda ya riƙe ka amana, ka riƙe shi amana, kaga sai ka zama cikakken ɗan amana. Don Allah ka bar waɗannan abubuwa.
Ai anti, insha Allah haka ma ba za ta ƙara faruwa ba. Ai waɗanda nake tare da su nake ɗauka su ne abokaina na amana. Ashe gaba ɗayansu 'ya'yan wahala ne. Abota da 'ya'yan mutsiyata ma ba ta yi ba yaya. Kwata-kwata ni ba ta yi min rana ba. Yanzu in Allah ya dama ni yaya makaranta kawai zan koma ma shikenan kawai ni in huta.
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan furucin naka. Ai dama rashin ilimi shi ke kawo dukkan waɗannan matsalolin. Da za ka koma makaranta hankali na ai sai ya fi kwanciya. Ka haƙura da waɗancan abokan ka zo ka yi rayuwa, ka je ka nemi ilimi, ko da ni ko ba ni za ka riƙe kanka. Aƙalla ka san rayuwa, ka san kanka. Na ji daɗi, a shirye nake in ɗauki nauyinka daga nan ko ina ne kai karatu. Allah ya maka albarka. Shikenan, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Alhamdulillah. Sarki. Ja'iri, wa ya gaya maka? Kaga yaro ya biyu ko kunnuwa sun yi laushi, ya yi la'asar ya magariba. Ja'iri, saura isha'i. A Allah mun gode maka. Yaro zai min bakin ciki yanzu dan murmushin da nake yaushe rabon dan same shi haka kurin a banza a bi. Haka kurin.